Malaman hadisi, to ga Joe Biden ya muku shishigi domin ya jawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadith from the Prophet Muhammad instructs, "Whomever among you sees a wrong, let him change it with his hand. If he is not able, then with his tongue. If he is not able, then with his heart."
Wannan hadisin da ya jawo hadisi ne wanda yake magana akan man ra'a minkum munkar, yayin da kaga ana aikata wani aiki na ba daidai To ka hana da hannunka.
Falyughayyirhu biyadihi.
Fa in lam yastadi, idan hakan bai yi ba, shine fa bilisan, to ka hana da baki. Fa in lam yastadi, idan hakan ma bai yi ba, sai aka ce fa bi qalbi, ma'ana da zuciyanka, to ka kyamaci abin a zuciyanka. Sai aka ce fa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Da wannan magana a yanzu haka ta yamu tsaro, mutane suke ganin cewa Joe Biden fa munafiki ne, domin yana supporting din ƙasashen duniya ana yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da dai sauransu, inda shi kuma baya son wannan abin ya faru da shi. Ko yanke muku labari ya koma gajere, kun ga Joe Biden lokaci na farko da ake karatun Alkur'ani a White House, America kenan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات.
Tabbas an saukar da Alkur'ani ne cikin watan Ramadana domin ya bambance wa al'ummar da aka iyo gidan duniyan nan daidai da ba daidai ba, kuma daga mahaliccinsu sarki guda ɗaya. Wannan abin ya faru ne a White House kwanan nan. Haka zalika gashi nan ma wata ta yi comment da cewar Joe Biden yana so ya yaudari musulman America ne. Mun lokacin zaɓe ne yanzu, iza ya sha ƙasa ko kuma ya koma kan kujeransa. Ku me kuke ganin wannan abin yayi kama da shi? Allah ya samu dace.
Subscribe my YouTube.